A labaranmu na yau, inda muka ɓulla a yankin Sahel ɗin, yadda ake ganin ci gaba yana ɓullowa, wato Nijar ɗin da Algeria sun ƙarfafa haɗin gwiwa a farashin mai da kuma na gas. Wato ministan man fetur na Nijar, wato Muhammadu Tini, ya gana da takwaransa na Algeria Muhammad Arkab. A birnin Niamey ne aka yi wannan taro da kuke ganin domin tattaunawa baɗin haɗin gwiwa na wato fannin mai da gas. Ba ku manta ba, lokacin da Tchiani ya yi balaguro ya tafi Algeria, to wannan ne sakamakon abin da aka samu na ci gaba da aka samu. Wato kuma taron ya mayar da hankali ne kan binciken man fetur, aikin haƙar mai na yankin Karfa da kuma shirin gina bututun gas da zai haɗa da Nigeria da Algeria har ya fita ta cikin Nijar. Wato ɓangaren Algeria ya bayyana cewa kamfanonin Sonatrach a shirye yake da ya taimaka wa Nijar da kuma ƙwarewar harkar haƙo mai da kuma jigilarsa duk a lokaci ɗaya da kuma na makamashi. Haka kuma ana sa ran za a gudanar da wani taro tsakanin Nijar, Nigeria da Algeria ɗin, wato a watan Afrilu, domin ci gaba da tsara alhakin bututun gas wanda zai bi na Trans-Sahara. To kaga wannan haɗin gwiwa ne, kuma wannan haɗin diplomasiya ne ta yadda za a yi a ga da an haɗa wannan abun da an shigo ma da Najeriya ciki, yadda duk za a yi abun dai a tsira tare a gudu tare. Shi yasa kullum muke gaya muku, Najeriya da Nijar ɗin ko ma dai mai uwa ɗaya uba ɗaya ce, sai dai a yi haƙuri, sai dai kuma maƙiya su ji kunya. Amma in Allah ya yarda, Najeriya da Nijar ɗin ba za su samu matsala ba, kamar yadda wasu suke ta rura wutar rikici a Najeriya da Nijar. To Allah kar ka ba mutanen nan sa'a su raba mana zumuncinmu da muke yi a tsakani Najeriya da Nijar. Allah ka ci gaba da kawo mana ci gaba a cikin yankinmu. Ai kuma Abdurrahman Tchiani, da ka je ka karɓo wannan harƙalla, aka tsaya aka yi abubuwan da suka kamata, dai a ce Allah ya saka maka da alheri, mafificin alheri. Wa'annan da kuke gani su ne mutanen da aka zauna da su duk aka tattauna yadda za a kawo ci gaban dai da dai ake ciki na wato bututun mai har kuma da kuma gas ɗin wanda zai haɗe da Najeriya, Algeria da kuma ita kanta Nijar ɗin. Ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku labarai masu ƙayatarwa. MDTV Hausa tana shiga lungu da saƙo domin kawo muku labarai sahihai.